هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد. أما بعد، muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Jama'a, abin da ke faruwa, ina gani yawanci abubuwa da ake yi a social media, especially abin da ya shafi abin da ake yi na maganan Islamic medicine ko kuma traditional medicine. Na ga wasu sun fito suna tallan wani famfo wanda wai mutum zai amfani da shi don ya ƙara wa gabansa tsayi. To gaskiya mu muna ba ku shawara cewa wallahi wayannan abubuwa daga kuskure ne, kuma mutum zai je ya kashe halittansa. Yadda Allah maɗaukin sarki ya yi halittan ɗan adam, especially gabansa, flexible ne, wato yana kamar roba yake, ya ja ya yi gaba ya yi gaba. Kuma abin da ke determining flexibility ɗinsa shine yadda jini yake flowing a wannan hanyar. To na farko, in mutum ya je ya sa wannan famfo yana jan gabansa, to fa daga baya fa dole ya zo ya yi suffering abubuwa da yawa a rayuwansa, wanda kowa ya san dama abin da Allah ya shi na ɗabi'a ba zai taɓa zama bai da ɗabi'a ba, irin daidai da na ɗabi'a ba. So ina jan hankalinmu, wallahi mu yi hankali, kar mu yadda da irin wa'annan abubuwa. Yadda Allah madaukin sarki ya yi gaban mutum da sha'awan mutum, abu ne wanda yake intact, wanda har aka ce mutum kar ya kalla, kar ya je kusa. Kaga Allah ya san ya riga ya yi ka da lafiya, kuma da yi maganan aure ya ce ka fara da biyu, uku, huɗu. To kaga bai kamata a ce yanzu sai ka zo ana baka wani roba ko a baka wata magani wanda za ka sha, daga ƙarshe ka samu matsalan zuciya. Da yawa muna da su. Da yawa za a ga maza, mata sun fi mu yawa, amma mutuwa kuma wallahi maza sun fi yawa. Kuma yawanci daga bincikenmu da abin da muke gani, shan magungunan nan ne kawai yake zuwa yawanci ya kashe maza. So da Allah maza mu lura. Bayan haka kuma sai mata su ma na gana ta ba su wani maganin ni'ima, maganin wani matsi. Duk wannan abun abu ne wanda bayi da kyau gaskiya, ku kiyaye shi. Gaban mace ita ma Allah ya yi shi yani flexible, flexible ne, wato yana budewa ya rufe da kanshi kamar roba, kuma yana repositioning kansa. To kuma yana da abin da shi yake turo ruwan ni'iman, Bartholin gland kenan. So duk wayannan abubuwa Allah ya riga inganta jikin ɗan adam. Duk abin da zai fitar da ke daga ɗabi'a ko zai fitar da kai daga ɗabi'a, kar ka yadda da shi. Abubuwa da yawa muna gani na kuskure wanda mu muke yi, wanda suke cewa suna Islamic medicine ko wani medicine na ɓangare daban. To mu ma ina jan hankalin mu ji tsoron Allah mu gyara. Wallahi Allah ba zai bar mu ba. Abubuwa da muke yi, kuma duk abin da zaka samu idan ka cuci mutane, Allah ba zai bar ka ba. In za ka karɓi magani, ka yi bincike wajen waye zai za ka je ka karɓi magani, ka tabbatar waye shi. Kar ka ji bayani na kawai ka yadda da abin da nake faɗa. Dole ka yi bincike, kuma binciken da za ka yi ya ƙunshi cewa shin a ina ma mutum ya yi karatun lafiyan, ya aka yi, kuma wani success ne ya yi recording a hanyar ba da maganinsa. So wannan bincike yana da kyau, kuma mu kiyayi karɓar magani daga waɗanda ba su san kan magani ba, especially wanda aka sun buɗe shago kawai saboda suna da wata ɗaukaka a ta wasu ɓangarorin daban. Mutum ya zo yana tallan magani, yana ce yana kaza, yana kaza. Jikinka da ka gani haka, yadda baka taɓa ganin wanda bai yi karatun jirgin sama yana talla ko kuma yana gyara jirgin sama ba, to jikinka ya fi jirgin sama zama complications. So Allah madaukin sarki ya taimake mu, Allah madaukin sarki ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما.